Barka zuwa bidiyon mu na biyu akan abin da ya danganci YouTube. Idan kai sabo ne, ka subscribing sannan ka like wannan bidiyon. Yau za mu yi magana ne kuma akan abubuwan da kake buƙata idan zaka fara YouTube channel. Zan fara tun daga kai idan kana so ka yi na manya ko na 'yan daidai daidai ko kuma na ƙanana. So domin YouTube channel ta danganci abubuwa iri-iri. Na farko, akan me za ka yi wannan channel ɗin? Za ka koyar da abu ne, ilimi za ka koyar, wani irin ilimi? Abin da ya danganci technology ne ko abin da ya danganci ilimi ne na zahiri? Misali, a kai ka fi kwarewa akan English, za ka sai board, za ka zo ka yi rubutu. To me da me kake buƙata idan za ka yi YouTube channel? Akan me za ka yi YouTube channel? Wannan dalilin da ya sa ka YouTube channel daga kan shi ne shine first thing abin da kake buƙata. Zan yi YouTube channel ne don in samu kuɗi. Ba laifi ba ne, kowa ma zai yi don ya samu kuɗi. A'a, zan yi ne don in koyar da wani abu. A'a, zan yi ne don in nuna wani baiwa da Allah ya min. A'a, zan yi ne don kawai jin daɗi. Zan yi ne to duk dan abin da za ka yi YouTube channel a kansa. So kana da buƙatan ka samu abubuwan da ya tafi daidai da wani abin da kake buƙata ka YouTube channel. Na biyu, na farko kenan. Na biyu shine ka samu wani wanda ya ƙware a wannan harkar. Ga mu a nan, ga channel ɗin nan, za mu koyar da ku komai da komai a kai. Idan kuma a ka samu wani bidiyon baka samu wani bidiyon ba, samu wani wanda ya fi ƙware akan harkar. In ma baka fahimci bayanin mu ba, samu wani ka san wani wanda yake da YouTube channel ko yana harka irin ta YouTube, so ka same shi, shi mai guiding ɗinka. Saboda it may be mu duk abubuwan da za mu koyar bai tafi daidai da irin wanda kai kuma kake so ka yi ba. So don haka ka samu wani wanda shi ma yana harkar YouTube ya yi guiding ɗinka. Mu dai za mu yi guiding ɗinku akan duk abubuwan da ya danganci YouTube. Ba dai duk ba, mafi aksarin abin da muke da ilimi akan shi akan YouTube. Domin wasu abubuwan ba su fito ba sai nan gaba. So da haka na biyu, ka samu wani wanda ya ƙware sai ya tallafe ka, ya taimaka maka. So sai na uku, ka tambayi kanka me yasa za ka fara? Akan me za ka yi? Zan yi ne don samu kuɗi, ɗauke shi a matsayin aiki ne. Zan yi ne da nishaɗantarwa, ɗauke shi a matsayin abun nishaɗantarwa. So don me za ka yi? So dan abin da za ka yi wannan YouTube channel ɗin, to dan shi sai ka ci gaba da training ɗin YouTube channel ɗinka don wannan abin. Ka tambayi kanka don me yasa zan yi? Don jin daɗi, don nishaɗi, a'a don kawai wani wasanni ko faɗakarwa ko wani abu makamanta haka. Don abin da ya sa ka YouTube channel, so don shi kana buƙatan ka san don me za ka yi tukun. So abu na huɗu, lissafi. Komai za ka yi, ka yi shi da lissafi. So me da me kake buƙata? Manya-manyan abubuwan can da kake buƙata da za mu lissafo daga baya ba su ba ne masu muhimmancin, wa'innan su ne farko masu muhimmancin. Don me za ka yi? Akan me za ka yi? Saboda suwa za ka yi? Duk wa'innan abubuwan su suke da muhimmanci a YouTube. So don haka yanzu kana buƙatar lissafi, shine abu na huɗu. Me kake samu? Nawa ne income ɗinka a rana? Nawa za ka dinga cirewa YouTube channel ɗinka? Domin business ne, dole sai ka investing kafin ka samu, sai ka kashe kuɗi kafin ka samu. Don haka kana buƙatar data, kana buƙatar wasu abubuwan. So wannan datan da kake buƙata, ta ina ka dinga samu? So don haka kana buƙatar wannan lissafin, ka zauna nawa kake samu, me za ka dinga yi, nawa za ka dinga cirewa, nawa za ka dinga, domin kana buƙatar siyan data. Kuma YouTube waje ne mai shan data. Daga uploading ɗin ko kallon ko kuma a'a downloading ɗin, duka yana shan data. So don haka data tana da matuƙar amfani, ka san ka sa ta cikin lissafi. So na biyar, abu na biyar, kana buƙatar kamera ko kuma waya. Wayannan abubuwa guda biyun dole kana buƙatar ɗaya daga ciki. Idan kana buƙatar waya ne, so ka samu waya mai clean camera, dan za mu bidiyo akan waya da yafi dacewa da kai wajen yin YouTube. So don haka ka samu waya mai kyamara mai kyau. Idan kana so ka dinga tutorial ne haka, ko kuma kana so ka dinga ɗauka ne kana nuna a duniya, so kana da buƙatar waya ko kuma kana da buƙatar kyamara. So wannan kyamarar Nikon D331 ne, D3100 ne Nikon ɗin. Kyamara ce wanda kusan shekaran ta yanzu aƙalla ta kai shekara 10 zuwa 10. Amma me ga shayin tana da very cool good video, tana da quality mai kyau, za ka video mai kyau. So da haka kana da buƙatar kyamara. So sai abu na gaba. Abu na shida, me kake buƙata? Kana da buƙatar light. Kana buƙatar light. Shi kuma amfanin light shine yadda za ka yi bidiyon ka a ganka very clear. Yanzu misali, yanzu lokacin da ke wannan bidiyon wajen ƙarfe 10 dare ne. Gari ya yi shiru, ba hayaniya ba kuma ina ɗaki na ina yin bidiyon. But amma me in babu light mai kyau, bidiyon ba zai baku abin da ake, ba zai ba da abin da ma ake buƙata. Ku kar kanku ba za ku ji daɗin bidiyon ba. So don haka kana da buƙatar light, shine abu na gaba. Wannan ya ta'allaka kan wani irin bidiyo za ka dinga a YouTube. Idan kai za ka dinga fitowa gaban mutane ne, kamar ko za ka dinga fitowa kana ɗauka kana Magana su. Don haka kana da buƙatar light. Light kuma tana na iri-iri. Akwai ring light cycle wanda most especially wanda suke yin TikTok suna amfani da wannan light ne. So da haka ita ma tana daga cikin light mai amfani. Akwai kuma light wanda normal light ne wanda yan fim suna amfani da ita. So da haka wa'innan light ɗin kana da buƙatar su wajen yin YouTube video. In kuma ba haka ba, kana da buƙatar light hasken rana. So suka daidaici daidai windon ka, idan babba ne, rana tana hasko wurin, za ka iya sa ka yi video a wannan lokacin. So dai kana da buƙatar light. So sai abu na gaba, tripod. Kana buƙatar tripod. Mene tripod? Shine wannan sandan da yake riƙe wannan, shine tripod. Ko ya riƙe wayanka ko kuma ya riƙe kyamaranka. So shine tripod. Kana buƙatar tripod. Shi ma tripod ɗin wani iri kake buƙata? Akwai stand tripod, akwai table tripod ɗan ƙarami haka. So ya danganta daga me zaka yi bidiyon. Inda waya ne, kana buƙatar tripod na waya. Idan kuma zaka yi da kyamara ne, ita ma kana da buƙatar tripod ɗinta. So sai abu na gaba, microphone. Kana buƙatar mic. Mic, in waya ne, wayanka na da high sound quality, so da ba buƙatar mic idan zaka daidaita daidai lokacin da ya kamata ka yi bidiyon. A'a, da ihu da daddare ne, da rana ne, da yamma ne, ya dai danganta. Amma mic tana da matuƙar amfani a wajen yin bidiyo. Duk bidiyon da ake a duniya, duk wani bidiyo da ake, idan babu sound ba daɗi. So da haka ita mic za ta baka sound mai daɗi ne. Da haka mic ɗin ya rage wani iri, boom mic ne, lav mic ne, ko kuma kana buƙatar wani irin mic kake buƙata. Mic ɗin da kake buƙata ya danganci daga wani irin amfani zaka da shi. Boom mic ita ce dogon nan da yan fim suke amfani da shi wani zubin. Akwai kuma lav mic wanda ita ce ta ciki. So bayan haka akwai mic kuma na jikin wayanka ko kuma na jikin kyamaranka. So don haka kana buƙatar mic. Sai abu na gaba, laptop. Kana da buƙatar laptop wajen yin aikin YouTube channel. Kamar ya kana buƙatar laptop? Yadda allaka ko da waya zaka dinga yin bidiyon ka dai, kana da buƙatar laptop because that storage wayanka zai cika dam. So don haka idan ya cika, naka dinga ajiye data ɗinka. So don haka kana da buƙatar laptop. Ita laptop za ta tallafa ma wajen ajiye data ɗinka, wajen editing da sauransu. So don haka kana da buƙatar laptop. Idan kuma baka buƙatar laptop, to kana da buƙatar wata extra waya ɗin da zaka yi amfani da ita wajen YouTube video. So sai abu na gaba, me kake buƙata? A wajena, to me is just a suggestion, ba shawara ce kuma, kana buƙatar external hard disk. Me external hard disk? External hard disk, ga masana system sun san me external hard disk. Hard disk ne wanda idan system ta samu matsala ko ta corrupt ko na makamanci haka, akan cire shi daban. Yana nan shi ma kamar external memory ne na waya, amma shi yana na external hard disk ne. So kana da buƙatar external hard disk. Duk abin da ya danganci YouTube channel ɗinka masu mahimmanci, har da ma marasa mahimmanci, both of sound, wasu menene, kana ajiye a hard disk ɗinka, because laptop ta iya samun matsala ko ma waya ta iya samun matsala. But amma idan kana da external hard disk ɗinka, ba lalle ka za a dinga tunanin samun matsalar wa'in abubuwan ba. So don haka kana da buƙatar external hard disk wajen yin aikin YouTube channel ɗinka. Abu na gaba, ba kuma shine na ƙarshe ba, kana buƙatar location. Aka ce na location. Yanzu ku duba location background ɗin bayana. It's just my room, amma me bai yi muni da za a ce a an ga gurin ya yi bidiyon bai yi kyau ba ko kuma wani abu kamar haka, saboda location ɗin da na yi amfani da shi, na amfani da na ɗaki na ne. Ɗakin ma kusan falo ne amfani da shi. But amma me, idan kai zaka, a'a, shago zaka kama ne, a'a, ko ma ya ne, kana buƙatar location. Kuma location ɗinka ya zama cewa babu ihu da za a dame ka, babu wani damuwa ko wani wannan. Ya zama cewa kana location da kai kaɗai ne zaka bidiyon ka a nitse, babu tunanin yin wani abu daban-daban ko kuma wani ya kawo wani harguwa ko wani abu makamancin haka. So da haka kana da buƙatar location, ka samu location mai kyau. So sai abu na gaba, concept. Kana buƙatar concept. Idan aka ce concept, me ake nufi da concept? Concept shine tsarinka, tsarin da kake kai, ko kuma in ce salo a wata Hausan, salo, salon yin bidiyon ka, ko kuma a salon yin yadda kake bayani, ko kuma salon yadda kake yin abubuwanka. So wannan salon shine concept. Duk 'yan ƙwallo, kowa iya ƙwallo, amma mai salon buga ƙwallon wancan da na wancan, sai a fi son wancan akan wancan, kuma duk 'yan ƙwallo ne sakamakon salon da suke amfani da shi. Mu ɗauki Cristiano Ronaldo ko kuma mu ɗauki Leo Messi, irin salon da suke buga ƙwallo da shi, gashi sun shahara a duniya. Saboda me? Ba wani masu irin wannan salon nasu, in ma passing ne, ma heading ne, ma ko ma menene ma, irin salon da suke amfani da shi. So da haka kai ma kana buƙatar salo. Za ka samu cewa ana bidiyo daban-daban daban-daban, amma kai a bidiyoyin da ake duka akan Ɗaya kai ka fi son na wani, ko kuma a'a, kai ka fi sha'awar na wani. Me yasa? Saboda salon da yake amfani da shi ko kuma salon da kai ka fi sha'awa shi yake yi. So kun ga kana buƙatan concept, kana buƙatan salo. So sai abu na gaba, yana buƙatan haƙuri. Ba dare ɗaya ake tashi a girma ba. So don haka sai ka haƙuri sosai na rayuwa, sai ka jure uploading da ta zaka wani ma ba a kallo, wani ma ba a subscribing channel ɗinka. Ka yi haƙuri, ka ci gaba da yi, ka ta sharing, ka ta nuna wa mutane, ka ta faɗa, ka ci gaba da yi, kuma ka yi abin da ya kamata a ce ka yi, abin da mutane suke sha'awa, abin da mutane za su so. So ka duba me dace ka yi. Na abu bidiyon mu na gaba za mu yi magana akan abin da ya danganci abin da ya kamata ka yi da sauran wayannan abubuwan. Duk za mu yi guiding ɗinku step by steps. So don haka kana buƙatar haƙuri. Dan an ce mai haƙuri kan dafa romo, yakan dafa dutse ya sha romo. So don haka kana buƙatar ka zauna ka yi haƙuri. Haƙurin nan in Allah ya yarda wataran zai ma amfani. Sai abu na gaban da YouTubers ba sa faɗa muku, bin dokoki. Bin dokoki. Wannan bidiyon akan abubuwan da ya kamata ka sani kafin ka fara YouTube. Duk wayannan abubuwan, especially YouTubers, ba su cika gaya mutane ba. Bin doka, ko a ina kake, ko wace ƙasa kake, in ka zauna lafiya ka fi doka ne. To don haka kowane business kake, kowane neman kuɗi kake, in ka samu ka bi dokokin wannan business ne. So don haka ita ma YouTube tana da ƙa'idodi da sharuɗɗinta. So don haka sai ka bi wannan ƙa'idodin, ka bi wannan sharuɗɗin kafin ka yi me, kafin ka samu abin da kake so. So don haka sai ka jure, ka bi dokokin YouTube. Ka zauna ka fara duba kai bidiyon da za ka yi bai taka dokokin YouTube ba. Idan ya taka dokokin YouTube, ka canza. So wannan shine ƙarshen bidiyon namu kenan. In ya ma daɗi ka like, ka subscribe, in ma bai ma daɗi ba ka liking, saboda wata rana za a ma wanda ya ma daɗi. Na gode, kada ku manta muna nan a cikin shirin namu na Arziki a Tafin Hannunka.
So now, yeah, you understand? The way our bad boys do am, you understand?
Bad boys are okay.
Okay, see you. Techno, come on. Turn front, turn front.
No, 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 no.
On, on.
Hello?
Hello, baby.
Ba ta nan.
Ke waye ne to?
Ƙawarta ce mana.
To tun da bata nan, ke ɗin ya?
Kamanya.
Ina nufin ya haufa mu ɗan gyaro ta mana.
To ai ni bana soyayya da gara.
Ke waye garan?
A'a, mai da wuƙan, ni ma gani na an yi saving da gara 5.
Kin tabbata a cikin samarinki ba ɗan sanda ko soja?